Dangane da rashin ladabi wanda suke koyarwa, yana da kyau yaranmu su daina jin irin waɗannan maganganun. Shi yasa in muka ji irin maganganun sai mun bayyana masu. Daga cikin ikirarinsu, ikirari ne na nuna cewa su ba su yi wa hukuma biyayya. Suka ce masallaci ma da suke buɗewa, ba su taɓa buɗe masallaci wai da izinin sarki ba. To mu mun tabbatar shekaru 40 da ta wuce ba mu san irin wannan ba. Sauraren mu.
Mun ko masallaci ba ma neman izinin sarki, kuma har muka yawa haka. Wanda Allah ya goyi bayan shi, na ruwan shi da goyon bayan wani ƙato. Eh? Kuma komai za ka faɗa, ka zo ka faɗa, mu ji ta wuce ta bayan kunne.
To yanzu saboda Allah, me ya amfanin ƴaƴanmu su riƙa jin irin wannan karantar da rashin ladabi? Kuma a ƙa'ida su yara, duk abin da kuke yi ku manyan su, to suna koyi da ku ne, kuma suna yin ƙoƙarin maya za su yi su ɗabbaka abu fiye da naku. Yanzu sai ya zama a shekara 40 da ta wuce baya ba wani mutum da yake ake tara al'umma wai a karantar da shi ga yadda ake rena sarakuna. A ce wai har bugun gaba za ka yi cewa kai in za ka yi kaza, in za ka buɗe masallacin juma'a, ba sai ka gaya ma sarki ba kake yi. To ina so in gaya ma mutanen mu, duk abin da za ku yi na lamarin addini, hukuma da kuke gani, kasantuwar hukuma to shine zaman lafiya al'umma. Saurara ka ji, yanzu yau ɗin nan sai wasu suka zo suka tsaya ƙofar gidanka suka ce ba gidanka ba ne. Wurin wa zaka?
Wajen magari.
Wajen hukuma zaka je.
Ƙwarai ko.
Ka auna duk wani abu. Yanzu ya aka yi motar ka ta zama taka? Duk inda aka tare ka ba takardu kake nuna ba? Takardun kai ka zanna ka rubuta su, ba hukuma bace ta baka?
Hukuma ta ba da.
Kai yanzu da kace dan Najeriya ne, idan aka musa, ba takarda kake daukowa ba bisa hanyar an tare ka?
Ƙwarai ko.
Aka ce kai ba dan Najeriya ba ne, me zaka ɗauko?
Takarda.
Sai ka ɗauko takarda ka nuna kai ka rubuta ta, ba hukuma ta rubuta ta ba. Duk wani abu da ka sani gidanka ma takardunka, wannan shine mallakin duk wani abu da ka sani naka. Yanzu ga lambar mota, kowane mutum akwai tashi, amma kai ka je ka kira makeri ya daddaka ma irin lamba da kake so, ba zuwa kai ga hukuma ta baka ba?
Ƙwarai kuwa.
Eh?
Zaka da zaɓi.
Saurara ka ji, yau ɗin nan kuɗin da kuke kashewa ana shiga rediyo a ce kuɗin nan an soke su sun ba aiki, ce kai ba ruwanka da hukuma mana.
Yayuwa.
Eh?
Dukkan su ko.
Dukkan su ko nawa ka tara da hukuma ta soke su ba su aiki.
Ƙwarai kuwa.
To kai yanzu ka bugi gaba kana ganin wai abun ado ne ka ce wai kai in za ka yi abu ba ka gaya ma hukuma, wai kai baka taɓa buɗe masallaci ka sanar da sarki ba. Mu wannan rashin ladabi ne. Saboda haka muna karantar da mutane mu duk abin da za ku yi lamurran addinin ku, ku yi biyayya tun daga mai unguwa zuwa dagaci zuwa hakimi zuwa sarki wuƙayyanka zuwa ɓangaren jami'an tsaro, ɓangaren hukuma kowace iri, kowa a bashi haƙƙin shi.
Ƙwarai kuwa.
Ku yi biyayya. Idan kuka yi biyayya kuma za a kyautata muku, domin idan har ka zama duk haƙƙin da ya kamata ka yi na ƙasa ka yi, to idan ba a yi maka ba abin da ya dace, kai kuma shi Allah zai maka sakamako.
Haka yake.
Amma matuƙar ya zama kai ma duk abin da aka ce maka ka yi, to wannan abin da zaka zo ka karya doka, wallahi jarabta za ta same ka, sai ka ga abin da dole sai hukuma ta shigo ciki.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan wa'azin da muke, in wasu ƙungiya suka zo suka ce ba za mu yi wannan wa'azin ba, ina za mu?
Wajen hukuma.
Wajen hukuma za mu ce. Kenan hukuma kenan ta yi rana ga aikin Allah ko ba ta yi ba?
Ta yi.
Ta yi rana ga aikin Allah. Saboda haka duk inda kuke, duk abin da za ku yi, abin da kuka buɗe, duk wata takarda tashi ma ya zama kuna da takarda kun aje. Masallaci ne, izinin da aka baku nan ku aje takardar nan ku adana ta. Makaranta ne, duk wata ka'ida ta hukuma ku yi ta kuma ku anshi wannan takardun ku aje. Duk wani mutum da ya yi wani abu tsakanin shi da hukuma, to ya zama yana da acknowledgement copy da zai aje wannan abun. Wannan abun yana da tasiri. Duk wani wanda ya taso maka da hauka ko shirme ko tashin hankali, kakka yadda ka biye mashi, sai kai sauri ka gaya ma hukuma ka ce to ga wani, ni ba ruwana da shi, ba zan taba shi ba, ba zan mashi wani, amma abin da nake so a shiga tsakaninmu da shi. Shikenan an zauna lafiya, sai kai addinin ka.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka kar ku yadda ku koyi irin wannan rashin kunne.